Masu sauraro, barkamu da hantsi ga kanun labaran. Amurka da Iran sun yi barazanar tsananta rikicin sawar yanayi da ake musu kiraye-kirayen kawo ƙarshen yaƙin wanda ke cika kwanaki 24 a yau Litinin. Bayan sojin Amurka akalla 200 da tun farko suka shiga Najeriya da nufin yaƙi da ta'addanci, ƙasar ta sake aikewa da jirage marasa matuƙa don aikin tattara bayanan sirri a wani yanayi da ake ganin dawowar har-haren ta'addanci. Hukumar WHO ta koka da hari kan wani asibiti da ya kashe mutane 64 a yankin Darfur na Sudan. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Yayin da aka shiga kwana na 24 da faro yaƙin Gabas ta Tsakiya, Amurka da Iran sun yi barazanar tsananta rikicin da ke tsakaninsu ta hanyar kai hare-hare kan tashoshin makamashi da na albarkatun ruwa. Umar Sani ya haɗa mana rahoto.
Rikicin ya ɗauki sabon salo bayan wani harin da ya sanya Tehran ta mayar da martani ta hanyar kai farmaki cibiyar sarrafa iskar gas mafi girma a duniya da ke lardin Ras Laffan a da ke ƙasar Qatar. Kazalika wasu kuramen jiragen yaƙi da aka harba daga Iran a makon jiya sun yi ruwan wuta kan wata cibiyar sarrafa albarkatun ruwa da ke Bahrain, wadda ke sakarun juyin juya halin Iran ke ci gaba da yi, da ma hare-haren ramuwar gayya da Iran ke kaiwa muhimman wurare a ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya ya ƙara fito a fili da tasirin wannan rikicin kan tattalin arzikin duniya. Da yammacin wannan Litinin din ne wa'adin da Trump ya baiwa Iran na ta sake buɗe mashigar Hormuz ko kuma ya lalata ɓangaren wutar lantarkin ta ke cika.
Ta bayan ziyarar da ya kai biranen da Iran ta yi wa lugudan makaman roka a cikin Isra'ila, Prime Minister Benjamin Netanyahu ya sha alwashin kashe dukkanin jagororin rundunar juyin juya hali da IRGC da ke jagorantar yaƙin na Iran. A jawabin da ya gabatar, Netanyahu ya ce wajibi ne su bibi shugabancin Iran tare da kashe dukkanin jagororin gwamnatin ƙasar da kuma karya tattalin arzikinta da ma dukkanin manufofinta a duk inda suke. Garuruwan Dimona da ya kai wani mataki mai hadari, inda rahotanni suka ce an kai hare-hare a cibiyar bunƙasa makamashin Natanz da ke a Iran da kuma birnin Dimona na Isra'ila wanda ke da makaman nukiliya. Kowace illa harin akan tashoshin nukiliya zai haifar ga rayuwar al'ummar wannan yanki? Farfesa Yusuf Abdin Misau, malami a sashen koyar da aikin likita a Jami'ar Tafawa Balewa da ke jihar Bauchin Najeriya, ya yi tsokaci a kai.
Da farko dai muna addu'an cewa Allah ya sa kar a kai ga matakin da za a yi wannan hari din a tukwanen makamashin nukiliya na ƙasar Iran ko kuma na ƙasar Isra'ila. In kuma har ba fata ake yi ba aka samu wannan yanayin, to yana da illa sosai sosai ta fannin lafiyan dan adam. And kuma illan za a duba shi ta fannoni da dama. Illa na farko dai shine matuƙar aka kai wannan hari din, to za a samu leakage, wato bullan a tiriri na wannan guban nukiliya da ake ce da shi radiation, wanda mutanen da suke kusa da wannan gurin za su fara samun matsaloli sosai sosai na amai da jin jiri da kuma kunan fata, wanda kusan za a samu dubban mutane da za su iya mutuwa a cikin mintoci kaɗan da zuwa 'yan kwanaki. Idan kuma aka ɗan samu ɗan lokaci, wato lokacin da ya ja ya kai ga satuttuka zuwa watanni, mutane za su fara samun wasu cututtuka.
Kalaman Farfesa Yusuf Abdu Misau. An kammala zaɓen magadin gari a sassan Faransa wannan Lahadi. Zaben da aka faro tun a makon jiya da ya buɗe hanyar hasashen abin da ka iya faruwa a babban zaɓen ƙasar da ke tafa baɗi. Bisa ga yadda zaɓen ya gudana, alamu na nuna yiwuwar Faransa ta bi sahun ƙasashe irin Argentina da Italiya da kuma Amurka wajen fadawa hannun shugabanni masu tsatsauran ra'ayi a zaɓen da ke tafa na shugaban ƙasa. Lura da yadda jam'iyyar shugaba Macron ta masu tsaka-tsakar ra'ayi ta gaza samun sakamakon da ya gabata. Amurka ta tura jirage marasa matuƙa Najeriya domin tattara bayanan sirrin da za su taimaka mata wajen yaƙi da ta'addanci, baya ga sojoji akalla 200 domin ba da horo ga dakarun soji da ke fafata da 'yan ta'addan da suka addabi yankin arewacin ƙasar. Nasir Sani ya haɗa mana rahoto.
Bayanai dai sun nuna cewa ayyukan jiragen marasa matuƙa zai fi bada hankali ne ga tattara bayanan sirri domin sanin inda aka dosa a yaƙin da dakarun sojin ƙasar ke fafatawa da 'yan ta'addar da suka hana al'umma rawar gaban hantsi, amma ba an shigo da su ne domin kai hare-hare ba.
Sannan babu wani sojin Amurka da zai shiga sawun sojojin Najeriya domin fafata yaƙi a fagen daga da masu tada zaune tsayen. A yayin da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito cewa mahukuntan Najeriya ne suka buƙaci a tura musu dakarun na Amurka domin su taimaka wajen ganowa da bin diddigi da kuma tunkarar barazanar ta'addanci a yankin arewa maso yammaci da gabashin ƙasar. Kana daraktan yaɗa labaru na shalkwatar tsaron Najeriya, Manjo Janar Sama'ila Uba, ya ba da tabbacin cewar dakarun na Amurka na gudanar da ayyukansu ne daga sashen rundunar mayaƙan saman yankin arewa maso gabashin ƙasar da ke jihar Bauchi. Daraktan ya ci gaba da cewa zuwan sojojin na Amurka ya samo asali ne sakamakon ƙulla wata sabuwar alakar haɗakar leƙen asiri ta Amurka da Najeriya da za ta riƙa taimakawa kwamandojin sojin da ke fagen daga da bayanan sirri domin samun nasarar kan ta'addanci da ya addabi ƙasar.
Ta gwamnatin Ghana ta tabbatar da kuɓutar da 'yan ƙasar 44 daga hannun wani gungun masu safarar mutane a Najeriya waɗanda tuna aka miƙa su zuwa daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu har da wani fitaccen mawaƙi a Borno. Wani shaida ya ce bisa ga dukkan alamu lamarin ya ritsa da mawaƙin ne baya da wasu matasa suka kai harin ɗaukar fansa akan ɗan uwansa, amma ba tare da sun tarar da shi ba, inda suka huce fushinsa akan mawaƙin gadai, abin da wani shaida ya tabbatar mana.
Eh, na san mawaƙin. To irin waƙa ge haka yake na irin kamar talla haka wanda ko na fina-finai haka. Akwai wani ana ce mai na layi. An samu takon saƙa ne aka ce da wani ɗan sanda. Dalilin da ya samu har yaron ya bar garin ki na shi ƙaura ya ce to yana so ya dawo sallah a Katsina. Suka nuna mai kan ma ya dawo haka dai ya haƙuri dai ya zo na ce ya ce wallahi sai ya dawo. To suka ji labarin cewa ya dawo haka. Shi ne kanin wanda aka kashe ɗin ke. To su sun zo da niyyar ɗaukan fansa tun da an kashe musu wannan ɗin wanda ya dawo ɗin wanda aka ce kare dawo ɗin nan na layi. Suka zo shi wanda suke na ɗin ba su same shi ba. To sai suka samu wannan mawaƙin nan cikin ɗaki. Ka ji dalilin da yasa shi aka kashe wan.
Wato shi wan ɗin shine mawaƙin da aka kashe.
Insha Allah shine mawaƙin. Kusan mutum uku ake harsashen ya ja wannan su an kashe 'yan ƙauren, an kashe ɗaya ɗaya. Sai shi wannan innocent ɗin da bai san hawa bai san sauka ba. Sai shi ne da kawai dama dai in abin in dare ne yayi kamar yadda aka yi jiya wurin 8 kafa ga baki ɗaya ya ɗauke gasin. To ina tunanin zai ɗauke su wasu 'yan kwanaki.
Wani shaida daga jihar Katsina. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce wani mummunan hari da aka kai kan wani asibiti a gabashin Darfur da ke Sudan ya yi sanadiyar mutuwar majinyata da sauran jami'an kiwon lafiya aƙalla 64 tare da lalata asibiti har da kai ga ba yadda za a iya aiki a cikin sa. Hauwa Aliyu na ɗauke da ƙarin bayani.
A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, shugaban hukumar lafiya ta duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya bayyana matuƙar kaduwa game da harin da aka kai asibitin koyarwa ta El Daein da ke kudancin Sudan, inda mutum sama da 60 da suka hada da yara ƙanana 13 suka rasa rayukansu. Rikicin da ya haɗa tsoffin aminan juna a Sudan tun daga shekarar 2023 ya ƙazanta bayan da ɓangarorin biyu suka fara amfani da jirage marasa matuƙa domin kai hare-hare kan gine-ginen jama'a da makarantu da kuma asibitoci. Yankin Elden da ke ƙarƙashin ikon mayaƙan RSF yana fuskantar hare-hare akai-akai daga dakarun gwamnati. Alƙaluman bincike da WHO ta fitar na nuni da cewar an kai hare-hare cibiyoyin kiwon lafiya 213 tare da asarar rayuka 2,036.
Akalla mutane 81 suka mata daga farkon watan Maris ga wuyan sakamakon mamakon ruwan sama da Kenya ke gani wanda ya haddasa ambaliya a sassa da dama na wannan ƙasa. Mahukuntan Kenya sun ce har yanzu ruwan na ci gaba da zuba yayin da masu hasashe ke ganin za a sake ɗaukar kwanaki gabanin kammaluwarsa da lokacin da ɗimbin mutane suka rasa matsugunansu.